Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu kawo maku shirin labarun duniya. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept haɗin gwiwa da rediyo haɗin kai da ke Maraɗi a jamhuriyar Nijar. A sunana Isa Randawa tare da abokiyar aiki na Nabila Kamis daga jihar Zamfara. Da farko ga kanunsu.
Gwamnatin ƙasar Koriya ta aiko wa Najeriya kyautar rumfunan gwajin cutar corona na zamani guda uku.
Kwamandan Boko Haram da matansa huɗu sun miƙa kansu ga dakarun soji.
Wasu ƙungiyoyin Yarabawa sun yi ƙuro da sun ɓallewa daga Najeriya domin kafa wata ƙasa daban tasu ta Yarbawa.
Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin duniyar labarai, sai ku bi mu sannu a hankali. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani babban kwamanda a gagarumar ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram ya mika kansa ga dakarun sojin Najeriya. A tare da babban kwamandan da ya mika wuya akwai matansa guda huɗu da suka mika kai tare. Kamar yadda Manjo John Janar Enenche ya sanar, ya ce wannan nasara an same ta ne sakamakon aiki tukuru na rundunar. Haka zalika an halaka 'yan bindiga bakwai tare da ceto wasu mutum takwas da aka yi garkuwa da su a Fankama da Sabon Layi da ke karamar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Wannan na kunshe ne a wani jawabi da shugaban fannin yada labarai Manjo Janar John Enenche ya bayyana yayin jawabi ga manema labarai a ranar Laraba a Abuja.
Wasu ƙungiyoyin Yarabawa sun yi ƙuro da sun ɓallewa daga Najeriya domin kafa wata ƙasa daban tasu ta Yarbawa. Shugaban ƙungiyar Yarbawa ta Yoruba World Congress, Farfesa Banji Akintoye ne ya bayyana hakan a ranar Laraba lokacin bikin tunawa da yaƙin ƙirji, kamar yadda aka ruwaito. Ya ce ƙungiyar tana da ƙungiyoyi 107 a ƙarƙashinta da ke da niyyar ganin kafuwar ƙasar ta Yarbawa. Ya ce sun daɗe da cin burin haka, kuma za su yi ƙoƙarin ganin tabbatuwarsa ba tare da zub da jini ba.
Yawancin jihohin kudancin Najeriya sun koma makaranta bayan watanni 5, amma jihohin Arewa ba su koma ba illa dai kalilan na Taraba da Kogi. Ma'aikatar ilimi ta baiwa jihohin daman buɗe makarantunsu. Ma'aikatar ilimi dai da gwamnatocin jihohin Arewa maso yamma bakwai sun gana a Kano domin tattaunawa kan tsarin da za su zaɓa na buɗe makarantu ta hanyar da ba za a samu matsalar yaɗuwar COVID-19 ba. Gwamna Ganduje, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Nasiru Gawuna, ya ce gwamnatin jihar ta shirya tsab domin buɗe makarantu. Ya ce an fara wayar da kan shugabannin makarantu kan yadda za su tabbatar da lafiyar ɗalibai da malamai.
Gwamnatin ƙasar Koriya ta aiko wa Najeriya kyautar rumfunan gwajin cutar corona na zamani guda uku. Yayin da hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa wato NCDC ke kukan an daina gwajin cutar a Najeriya, sai ga ƙasar Koriya ta aiko mata da babbar kyauta. Ƙasar ta Koriya dai ta baiwa Najeriya kyautar rumfunan ne a ranar Alhamis a Abuja. Darakta Janar na hukumar NCDC Mr. Chikwe a yayin karɓar kayayyakin ya ce, lallai rumfunan za su taimaka wa Najeriya gaya wajen ƙara yawan gwajin cutar. Daraktan harkokin wajen ƙasar Koriya ya yaba ma gwamnatin Najeriya bisa ƙoƙarinta na daƙile annobar, inda ya ce tabbas gudunmuwar za ta taimaka wajen kare ma'aikatan lafiya yayin karɓar samfari kuma ta taimaka wajen ƙara adadin gwajin cutar cikin ƙanƙanin lokaci.
To duka-duka a ƙarshen labarin duniyar kenan. Kada ku manta za ku iya ziyartar mu a YouTube channel ɗinmu na Duniyar Labarai domin samun labaran da muka gabatar da kuma waɗanda za mu yi a nan gaba. Za ku iya leƙa fejinmu na Facebook Duniyar Labarai domin samun zafafan labaranmu da zaran mun ɗora. Kar ku manta labaran duniya sun zo muku ne daga sashen Hausa na Randawa Media Concept haɗin gwiwa da rediyo haɗin kai da ke Maraɗi a jamhuriyar Nijar. A madadin dukkanin abokan aiki na sashen Hausa, musamman ma Nabila Kamis da muka gabatar da shirin tare da ita. Sunana Isa Randawa nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.